Ita kuma Fadimatu bintu Asad, Asad bin Hashim. Kun ga ita ma ba Hashima ce, don haka Hashimiyun ne ya aure Hashimiyya, sai aka haifi Ali bin Abi Talib da sauran 'yan uwan shi, wanda na daga cikinsu akwai Talib, akwai Aqil, akwai Ja'far, sannan akwai shi Ali bin Abi Talib ɗin. Sannan akwai Ummu Hani, akwai Jumana. Su shida ne, duka 'ya'yan mace ɗaya ne. Wannan matar ita ce Fatimatu bintu Asad. Wannan Fatima bintu Asad ɗin, babu shakka malamai sun tabbatar da cewa ta musulunta. Aslamat ba'da wafati zawjiha Abi Talib. Bayan wafatin mijinta Abu Talib, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta karɓi musulunci, kuma musuluncinta ya yi kyau, kamar yadda Imamu Zarkali yake ambata a cikin littafin shi na Al'alam, juz'i na 5, shafi na 130. Sun mahajarat ma'a abna'iha ilal Madina. Sa'an nan lokacin da Annabi ya yi hijira zuwa garin Madina, ita ma ta yi hijira tare da 'ya'yanta waɗanda suka musulunta, suka kwasa daga garin Makka suka koma garin Madina da zama. Wa kanat radiyallahu anha rawiyatan lil hadisi, rawat anin nabi sallallahu alaihi wa sallama 46 hadisa. Kuma zaman da ta yi a garin Madina tare da Annabi, har ma ta ruwaici iddar hadisai masu yawa. Tana da hadisi ɗaya har hadisi 46 waɗanda ta karantar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya zuruha wa yaqilu fi baitiha. Ko manzon Allah ma ya kasance yana ziyartar ta. Sa'annan yakan yi baccin rana ma a cikin gidanta, wadda ita ce mahaifiyar Ali bin Abi Talib. A ce kun ga mahaifiyar Ali bin Abi Talib ta karɓi musulunci, ko musuluncinta ya yi kyau, har ma ta yi hijira ta dawo garin Madina. Sa'annan ta zauna garin Madina, ta ruwaita hadisai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a garin Madina tana da daraja mai yawa. Wata waffat bil Madina, wata waffayat bil Madina, kuma ta yi wafati a garin Madina fi nahawi sana alkhamisa min alhijra, a wuraren shekara ta 5 bayan hijira. Kenan ta yi wafati zamanin Annabi ko? To Annabi na da rai, kamar yadda Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 41, shafi na 9. Haka ma Imamu Zarkali ya zo da shi a littafin Al'alam, juz'i na 5, shafi na 130, cewa lalle ta yi wafati shekara ta 5 bayan hijira, ko musuluncinta ya yi kyau. To an ruwaito wata ruwaya mai ban mamaki game da ita, da dai a ce ruwayan ta inganta. Ruwayar ta zo ta fuskoki uku. Fuska ta farko, Abu Nu'aym al-Asbahani ya zo da ita a littafin shi na Ma'arifatu Sahaba. Sa'annan Abul Farj al-Asbahani ya zo da wannan kisar a littafin shi na Maqatilut Talibin. Imamu Tabarani ya zo da ita a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 6935, daga Abdullahi dan Abbas, habarul umma. Haka ma Imamu Tabarani ya zo da fuskar wannan kissar, fuska ta biyu, a littafin shi na Mu'jam al-Kabir. Abu Nu'aym ya zo da shi a littafin Ma'arifatu Sahaba daga Anas bin Malik. Ruwaya ta uku kuma ta zo a Usdul Gaba na Ibn al-Asir daga Muhammad Bin Umar bin Ali, ita kuma ruwaya ce mursala, domin Muhammad bin Umar bin Ali ruwayoyin da ya yi daga kakan shi Ali bin Abi Talib ma mursalai ne, ina ga waɗanda ya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan muka ɗauki ruwaya Abdullahi ɗan Abbas, wadda wasu malamai sun hassana dai hadisin ta hanyar jam'in turuq nashi, amma dai kowace hanya tana da ifanci a cikinta, a kiyaye. Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce lamma matat Fatimatu ummu Ali bin Abi Talib, lokacin da Fatima mahaifiyar Ali bin Abi Talib ta yi wa Fati shekara ta 5 bayan hijira, ana zaune na garin Madina, kwatsam labari ya zo ma Annabi cewa ga mahaifiyar Ali can ta yi wa Fati. Khala'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qamisahu, sai aka ga manzon Allah ya cire rigar shi, wa albasaha iya, ya sa mata wannan rigar. Ya ɗauki rigar shi wadda yake sawa ya bayar, ya ce a sa mata wannan rigar, sa'an nan a turbuɗe ta da ita. Kun ga wanda duk aka turbuɗe da rigar Annabi wadda ke ɗauke da gumin jikin Annabi, ya kuka gani? Domin ku komai na jikin Annabi mai daraja ne. Gashin kan Annabi, Abidatu Salbani ya ce la'an ta kuna indi minhu sha'aratun, ya ce gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam silale ɗaya ya kasance a gurina, ya ce a habba ilayya, shine mafi soyuwa gare ni, minar duniya wa mafiha, bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Annabi mai daraja ne, babu ko shakka. Don haka ya ɗebe riga ya ce a sama mahaifiyar Ali bin Abi Talib. Ashe ko Annabi na son Ali ko? Gashi ta yi wa Fati, ya ce a sa mata wannan rigar. Da aka sa mata, aka zo makabarta wajen turbuɗe ta, inda ake sa mutum, sai aka ƙara faɗi. Da aka ƙara faɗi, mutane na kallo me za a yi. Da aka sa ta, ga wurin sa mutum guda ya rage. Sai aka ga kawai Annabi ya shiga cikin kabarin, wata ja'a ma'aha fi qabriha, Annabi ya kwanta tare da ita a cikin kabarin. Don haka idan akwai wani mutum wanda Annabi ya kwanta cikin kabarin shi, to Fatimatu bintu Asad ce, mahaifiyar Ali bin Abi Talib. Bayan ya kwanta ciki, sa'an nan ya tashi ya fito, ya fara ɗibar ƙasa da kanshi yana zubawa. Falan ma sawa alaiha turaba, lokacin da ya daidaita ƙasa gare ta, sahabbai sun ga abin mamaki. Qala ba'duhum ya Rasulullah, sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya manzon Allah, ra'ayna ka sana'ata shay'an lam tasna'ahu bi ahadin, mun ganka ka aikata wani abu wanda ba mu taɓa ganin ka aikata shi ga ɗaya ba. Annabi ya ce menene? Ya ce ya Rasulullahi, ka ba ta riga ta jikinka an sa mata, sannan ka kwanta cikin kabarinta. Faƙala, sai Annabi ya ce inni albastu ha kamisi, ai na sa mata wannan rigar ta wace little basa min siyabil janna, domin cikin kabarinta ma ta sa riga daga cikin riguna aljanna. A turbuɗe ka da rigar Annabi, to tun cikin kabari za a baka rigar aljanna. To yana so tun cikin kabarinta ya zan tana kwance sanye da rigar aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Wattaja'atu ma'aha fi kabriha, ya ce sa'an nan na kishin gida tare da ita a cikin kabarinta. Na san za ku yi mamaki, kun ga na yi kwance cikin kabari ni mai rai tare da mamaci. To na aikata haka ne li yukhaffafa anha min daga tsatil qabri, domin a sassauta mata daga matsar kabari.
Akwai matsa wadda kabari ke ma ɗan adam. Duk lokacin da mutum ya mutu aka kai shi cikin kabari aka sa shi, to kabari zai matse shi. Shi yasa idan an samu mace cikin kabari ba juya kawai ake yi ba. Kun ga yadda muke ba haka ake yi ba. Hukunce-hukunce ne waɗanda ba mu sani ba, ko mun ƙi tsayawa mu sani. Za a tsaya a yi mishi addu'o'i. A wannan lokacin za a yi mishi tambayoyi. Addu'o'in da kuke mishi za su ba shi damar ya karɓa waɗannan tambayoyin. Sa'annan a lokacin kabari zai mace shi tsawon wata sa'a. Wani hadisi da Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra nashi, ba Al-Mujtaba ba, har sai a wazar dama ta game da awazar hagu. Haka matsar take. Wanda na karanta muna hadisin Sa'ad bin Mu'az ko? Sahabin da sadda yayi wafati sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda girman wafatin shi. Annabi ya ce ihtazza arshin Rahman li mauti Sa'adin. Al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Aka ɗauki gawar Sa'ad babu nauyi. Annabi ya ce wata runduna ce ta mala'iku guda 10 Allah ya saukar suka ɗauki gawar Sa'adu. Ya ce da kun saki karagar kun janye, da kun ga karaga tana tafiya saman iska ba ku ga wanda yake ɗauke da ita ba. Aka kai shi cikin kabari aka rufe. Annabi ya juyo ya ce wallahi hankicif wannan ɗan tawul na shafar zufan Sa'adu Allah ya gwada mini shi a cikin aljanna. Da za a yi mishi kuɗi da ya fi duniya tsada da abin da ke cikinta. Sa'annan daga baya ce kuma wallahi ƙasa na can ta maci Sa'adu. Ya ce da akwai mutum ɗaya da zai kuɓuta ƙasa ba za ta matse shi ba to da Sa'adu ne. Ya ce amma ƙasa na can ta matse shi. Wata ruwa ta ce sai da awazar hagu ta game da ta dama. Wanda wannan shine malamai suke kira dagaɗatul qabri, matsan kabari. Yanda ka taka ƙasa kai tafiya a kanta, yadda ka kwanta bisa ƙasa ka zauna a kanta kai rayuwa a kanta, ita ma sai ta matse ka ta ɗebe ta kai ki. To annabi ya sa ya kwanta cikin kabarin ne domin idan ƙasar ta je ta matsi Fadimatu bintu Sa'ad sai ta tuna da cewa ai Annabi Muhammad ya kwanta cikin wannan kabarin ko? To wallahi cikin haka ma ƙasar ba za ta fasa ba. Annabi ya kwanta cikin kabarin, zufan annabi ya tafi ƙasar kabarin. Sa'annan ga ta da rigar annabi wadda take ɗauke da zufa annabi, duk da haka ƙasa ba za ta fasa ba sai ta matsi ta, sai dai li yukhaffafa anha min daga qatil qabri. Annabi ya mata haka ne domin a sassabta mata. To ina gare ka, ina gare ni, waɗanda a kowane dare da kowane yini saɓon Allah da muke aikatawa ya fi alkhairin da muke aikatawa. Don shi ne Usmanu bin Affan a duk lokacin da ya shuɗe ga kabari sai a ga ya fashe da kuka. Idan an ka ambaci kabari sai ya fashe da kuka kuma, amma idan an ambaci ma kiyama bai kuka. Shi ya san abin da yake ma kuka. Kiyamar ai sai an ɗauki sai ta tsaya ko? Amma kabarin yau yau kana iya ka buɗe idanunka ka samu kanka cikin kabari. Tunda akwai wanda yau an yi sallah azhar da shi amma yanzu yana can cikin kabarin. Kuma yau ya wayi gari bai san yau zai mutu ba. Wani ma yau ya fi samun kuɗi cikin rayuwar shi, amma kuma yau ne zai koma zuwa ga Allah, yau ne zai buɗe idanu, maimakon ya ga silin ko ya ga POP sai ya ga itacen kabari. Ɗakin duhu, ɗakin kunama, ɗakin baƙin ciki, ɗakin kewa, ɗakin mutum ɗaya, ba mai taya ka hira in ba sunnar annabi wadda ka yi riƙo da ita ba. To wannan ba sahabiyar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda kuma ya ƙara ma ɗiyanta yadda. Kun ga abin da annabi ya aikata gare ta, ya ce inna hakanat ahsana khalqillahi ilayya sani'an ba'da Abi Talib. Yace wallahi bayan Abu Talib ba wani daga cikin bayan Allah wanda ya kyautata mini, wanda yake kyautata mu'amala da ni, wanda yake kyautata mini kamar ta.
Ya ce da an cire Abu Talib, ta yi ɗaukar annabi tun yana ƙarami, ta yi ma annabi wanka, ta shafa mishi mai, ta sa mishi tufafi, ta yi mishi mi, ta kula da shi. Ta nuna son annabi, tana jin yunwa ta ɗauka ta ba annabi, ta hana ma cikinta. Turare ne na mutum ɗaya ne, tana so ta shafa don mijinta ya zo ya ji ƙamshi, amma ta shafa ma annabi tun yana ƙarami. Don haka mace ce ta gari. Ita ce Hashimiyya ta farko wadda ta aure ba Hashimi, sa'an nan ta haifi Hashimi. Fadimatu bintu Asad bin Hashim ta aure Ali bin Abi Talib bin Abdulmuttalib bin Hashim ko? To kun ji mahaifiyar Ali bin Abi Talib, babu shakka ba sahabiya ce. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda.